يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Afalam yasiru fil ardi, shin ba za su yi tafiya cikin ƙasa ba, su kai su komo kudu ko arewa, gabas ko yammacin duniya, su ga birane da garurruka, fayanzuru, su duba su ga kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, yaya ƙarshen uqubar waɗanda suke kafin su, yaya ƙarshen kafiran da, shin sun ji da daɗi? Dammarallahu alaihim, Ubangiji ta'ala ya rusa gidajensu a kansu. Akwai bambanci tsakanin a ce dammarahumullahu da kuma dammara alaihim. An gane ko? Idan an ce dammarahumullahu, su Allah ya rusa kenan, ma'ana kila gidajensu suna nan ba a taɓa komai ba don su zama izina ga na baya. Amma idan aka ce dammarallahu alaihim, ya rusa su, ya rusa gidajensu, ya rusa su, ya rusa masana'antansu, ya lalata su, ya lalata ƙasar su da dukkan wani makamashi na tattalin arzikin ƙasa. Ubangiji ya narkar da shi, ya dammara shi, don ya nuna shi kaɗai ne mai ƙarfi, don ya nuna shi kaɗai ne al-aziz, shi kaɗai ne kuma zulquwwatul matin. Dammara Allahu alaihim walil kafirina amsaluha. Amsaluha, ire-iren wannan masifar ta kafiran da, lil kafirina tana iya tabbata ga kafiran yau din ma, in Allah ya ga dama sai ya kama su da ita. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu. Zalika, abin da aka ambata a baya na yadda Allah ya rusa kafirai, bi anna Allah maula allazina amanu, dan Allah shine mataimakin mummunai, wa annal kafirina la maula lahum, kafirai kan ba su da mataimaki. Allah shine mai jibintar lamarin mummunai, kafirai kan ba su da wanda yake jibintar lamarin su. Ai ya tabbata cikin littattafan sira da tarihi da hadisi, yaƙin Uhud da aka yi, bayan kora ta kai kora, abin da ya faru ya faru, musulmai da dama sun yi shahada, hatta manzo sallallahu alaihi wasallam an yi masa rotsi aka jini na zuba a kansa. Sai Abu Sufyan ya zo yana faɗin waɗansu maganganu waɗanda suke babu, ya ce Umar ɗan Khattab ya mutu, Abubakar ma an kashe shi, wani ma an kashe shi, manzon Allah ma an kashe shi, duk ana jin shi. Manzon Allah ce haka za ku ƙyale shi, ba za ku ba shi ansa ba. Umar ɗan Khattab ya ɗaga murya ya ce duk wanda ka zana ɗin nan suna nan dare, sai dai ka mutu da bakin ciki. Annabin na nan, Abubakar na nan, kuma Usmanu na nan, kuma ni Umar ɗin kuma gani, duk wanda kake tsammani baya nan yana nan, saboda haka muna nan da ranmu. Sai Abu Sufyan ya sake ɗaga murya ya ce to duk da dai mun karkace ku da yawa, za ku ga an ci mutuncin waɗansu gawawwaki, a farka ciki, a ɗebi hanta, a tauna, a fasa kan mutum, a kwakwale idansa. Ya ce wallahi ban yi umarni a yi ba, sai dai lokacin da ake yi ban hana ba. Abu Sufyan ke lokacin bai musulunta ba, ce ba ni ne umarni ba, duk da cewa abin bai bakanta mun rai da yawa ba. Kaji kafiri ne amma baya son a ce yayi ta'addanci. Suka yi shiru suka ƙyale. Yace babu yadda kuka iya fa, mu kam yau mu muka ci nasara, yawmun ka yawmi Badar, yau ga wata rana a madadin ranan Badar, ranan Badar kun ci bashi, yau mun biya, kun ɗauki dashi a ranan Badar, yau mun rama, wal harbu sijalun, dama haka yaƙi ya gada, yau ka ci nasara gobe a ci nasara a kanka. Sai ke cewa u'ul hubal, u'ul hubal, yi sama ya kai Hubal, wato gunkin su kenan. Manzo Allah ce ba za ku bashi ansa ba? Sai suka ce me za mu ce masa? Yace ku ce Allahu a'ala wa ajal, Allahu a'ala wa ajal. Sai sahabbai suka ci gaba da ba da ansa, Allahu a'ala wa ajal, Allahu a'ala wa ajal. Abu Sufyan ya shiru. Can gurin da sai sake cewa yawmun ka yawmi Badar lana al-uzza wala Uzza lakum, ce mu ne muke da Uzza, ku kan ba ku da Uzza. Sai wannan aya ta sauka, zalika bi anna Allaha maulal ladzina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Mummunai mataimakin su shine Allah, kafirai ba su da wannan. Sai sahabbai suka ba da ansa irin yadda manzo Allah ce ku ba da ansa, abin ya dace da saukar wannan aya, zalika bi anna Allaha maulal ladzina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Ma'ana mahallu shahid da ya dace da ayar kenan. Sai Allah ce
إن الله يدخل الذين والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Inna Allah yudkhilu allazina amanu wa amilus salihat. Lalle Allah ta'ala zai shigar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin gidajenta. Amma wallazina kafaru, waɗanda ko suka kafirta, yatamatta'una, za su ɗan shakata a nan gidan duniya, shine at-tamattu, za su ɗan ji daɗi a nan gidan duniya. Wa ya'kuluna, za su ci su sha, kama ta'kulul an'am, kamar yadda kafirai ke ci su sha, kamar yadda dabbobi ke ci su sha. Wan naru maswal lahum, ƙarshe kuma wuta ita ce makomarsu. Wato Allah madaukakin sarki ya yi alkawalin aljanna ga masu imani da aiki na gari. Kafirai kan ba musu alkawalin aljanna ba, a nan duniya za su ci su cinye, za su ci ta tas, lahira ba su da rabon komai. Yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am, matsayinsa kamar matsayin dabbobi. Dan irin yadda dabba ba ta da fahimtar makoma, ha kafirai ba su fahimtar makoma. Duk wayewarsu ta yaya za a gina duniya ce, ya za a ce da tattalin arzikin duniya gaba, ya za a yi kere-kere, ya za a yi masana'antu, ya za a kirkiro makamai masu guba, shine tunaninsu a nan ya kare. Yaya za a ansa tambaya cikin kabari? Babu wannan. Yaya za a yi da tsayuwa yau mai komun nasu rabbil alamin? Babu wannan. Ya za a haye siradi? Ya za a tsira daga wuta? Ya za a shiga aljanna? Duk babu wannan. Da haka tunaninsu na duniya ne, rayuwa ce ta materialism tsantsa, a ci a more a nan gidan duniya. Yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan naru maswal lahum. Mummuni ne zaka ga yana cin abinci, ka tambaye shi meye manufar cin abincinka, yana da abin da zai faɗa. Ina cin abinci ne dan in rayu. To idan ka rayu kuma ka yi me? Shine sai in yi ibada. Kuma dan me kake ibada? Dan in tsira daga wuta, in sami shiga gidan aljanna. Kaga mummuni ya san wannan manufar. Amma kafiri idan ka tambaye shi dan me kake ci ka rayu, dan me kake cin abinci? Dan in rayu. Dan me kake rayuwa? Kuma dan in ci. To kuma dan me kake ci? Kuma dan in rayu. Dan me kake rayuwa? Kuma dan in ci. Ba manufa, dabba kawai, rago kawai gashi nan yana yawo a ban kasa, saboda babu wata manufa ta lahira, ba tunani game da tashin kiyama. Yadda ka san dabba haka suke, ya tamatta'una wa yasa in suka fara ci ba su za su ci da yawa, saboda dama rabon su nan gurin suke ci. Dan ranar tashin kiyama za a ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Bari ku ji hadisi mai ban mamaki, ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari. Nafi wanda yake maula ne na Abdullahi dan Umar ya ce kana Ibn Umar la ya'kulu hatta yu'ta bi miskinin ya'kulu ma'ahu. Kullum Abdullahi dan Umar idan aka dafa masa abinci sai ya ce a zagaya kan titi, idan an ga wani miskini zai wuce a kirawo shi mu tare. Kullum baya cin abinci shi kadai. Wannan wani karamci ne shi kuma da Allah madaukakin sarki ya bashi. Yace fa adkhaltu rajulan ya'kulu ma'ahu. Wata rana sai na ga wani mutum akan titi, na kira shi na ce kai zo ka ci abinci. Sai ya shiga suka ci tare da Abdullahi dan Umar. Fa akala kaseeran. Abdullahi dan Umar bai taba ganin mai ci irin wannan mutumin ba. Ya ci, ya ci, ya ci, a'a abin ya daure masa kai. Fa qala sai ce ya Nafi, ya kai Nafi'u, la tudkhil alayya hadha alayya, gobe in ga wannan kar ka kirawo shi. Gobe in kaga wannan kar ka ce ya zo, kar ka kirawo shi. Sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da abincin Allah tabbata gare shi na cewa almu'minu ya'kulu fi mi'an wahid, mummuni yana cin abinci ne gwargwadon tumbi ɗaya, wal kafiru ya'kulu fi sab'ati am'a, kafiri kuwa tumbi bakwai. Sai in dai mummuni ne na gaske bai kamata ya ci da yawa ba. Shi yasa manzon Allah ke cewa ai ba abin da yake cika shi sharri irin ciki. Ka cika shi ya cika ya zanto cikawar ta zama sharri, ba irin sa irin ciki. Ah, galibi cuta a jikin dan adam daga abinci ne da kuma ruwan sha. An gane ko? Fa inna da'a awwala ma tarahu yakunu min at-ta'ami aw ash-sharabi. Haka wani ce Cuta da kake gani a jikin ɗan adam galibi daga abinci ne ko daga abin sha. To shi yasa sai manzon Allah ba da shawara, idan ka zo cin abinci sai ya kasa cikin ka gida nawa? Ko da azumi ne kuwa, sai ya kasa gida uku: kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya ka bar wa numfashi dan ka saki, dan ka yi numfashi. Amma in ba haka ba, in ka cika ciki da abinci, to kuma ruwa ina zaka zuba? Kuma ya za ka yi numfashi? Sai ga zama ma sai kana haka, ba za ka iya zama na fi sabilillahi ba. Kuma dama kiyamul laili kan babu ita a cikin ajandar ka. Ya za ka ci koshi kuma ka abin nan? Kuma waɗansu masu hikima suke cewa izam tala'atil ma'ida namatil fikra wa kharasatil hikima wa qa'adatil a'da'u an al ibada. Suka ce tumbi idan ya cika tab, namatil fikra, tunaninka kuma sai ya barci, kwakwalwarka ba za ta rinka baka sako daidai ba. Ko mitin aka je, in aka koshi aka koshi, ko me za a kenan? Ne ko za a sai ko barci, sai gingidi kuma, sai dai dan sama sama wani abu wanda yake zai hana yunwa zuwa, amma bai sa an koshi ba. Ko ba haka ba? Kharasatul hikma, basirarka kuma sai ta kurince, ta dakuce. Wa qa'adatul a'dha'u an ibada, gabbai dai sai su lankwace, ba za su zauna ba, za su iya ibada ba. Shi yasa sai ake ci daidai wa daida. Idan ka ji dai an ci an cika ciki tab, to wannan ba yadda aka so mu ne ya kasance ba ne. Kafirai ne suke haka. Shi yasa sai su ajiye wajen filet kala biyar, wannan a zuba abinci kaza, wannan a zuba kaza, wancan a zuba furut, wancan a zuba ruwa, wancan kwano nawa, wajen biyar ko shida ko bakwai. Ka zuba da akwashi ɗaya bai isa ba dan Allah. Me sai an sa akwashi biyar a gaba kuma a yi ta yi? Wallazina kafaru yatamatta'una wa yakuluna kama ta'kulu al-an'am wan naru maswan lahum. Kafirai suna ci ne su more, su ji daɗi a cikin duniya irin yadda dabbobi ke ci su sha. Wan naru maswan lahum, wuta ita ce makomarsu. Wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka. Wa ka'ayyin min qaryatin, ka'ayyin ɗin nan daidai take da kam, an gane ko? Wato wa ka'ayyin min qaryatin, nawa nawa ne daga cikin alƙarya waɗanda suke hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka, su suka fi ƙarfi sama da alƙaryarka da suka fitar da kai daga ciki. Nawa nawa ne daga dauloli su suka fi ƙarfi sama da Makka, akhrajatka, wanda suka fitar da kai daga garinka. Ahlaknahum, ƙarshe su waɗancan alƙaryu na baya mun halakar da su, fala nasara lahum, ba a samu mataimaki gare su ba. Idan haka ne, na yanzu ma za mu iya halakar da su, ba za a samu mataimaki gare su ba.